Ina son yi magana akan Ciyaman Dauda Kahutu Rarara game da abin alheri da yi wa ƙasar Najeriya a daren jiya, ko in ce a ranar jiya. Abin da ya faru jiya, an yi saukar karatun Alkur'ani inda aka kira ɗalibai, almajirai da dukkan malamai, aka kira suka zo suka saukar karatun Alkur'ani, inda gaskiya ba abin da zamu ce sai san barka. An baiwa mutane tallafi tun daga kan mata, maza, iyayenmu da mawaƙa da jarumai da producer da daraktoci, duk aka ba su tallafi. To al'umma suna godiya ta musamman a gare ka Rarara, wannan abin da ya yi, Allah saka da alheri. Abin da ya sa nake so in ɗan yi magana akan wannan abin, Rarara ba shi kaɗai ne mawaƙin siyasa ba a Najeriya. Akwai mawaƙan siyasa da yawa wanda dukkan kowa ya sani 'yan siyasa suna baiwa mawaƙan nan tallafi. Wannan kuɗin da kuka Rarara yana raba, a misali kamar kai ne fuka je kai kasuwanci ko kai sana'a dan karan kanka ko karan kanki kika ba da tallafi, ba ya gwamnati ce ta bashi ya raba ba, kuma shi ba ma'aikacin gwamnati bane, kuma shi ba dan siyasa bane, mawaƙin siyasa ne. Duk abin da kuka ya bayar, wallahi a kuɗin sa ya bayar, a aljihun sa ya bayar, ba wani ne ya sa shi ba, ba wata ce ta sa shi ba. Yayi ne saboda Allah, saboda manzansa. Kuma Allah daman shi ke duba zuciyar ɗan adam. Kai baka san zuciyata ba, ni ban san zuciyarki ba, wanda bai san zuciyarka ba, Allah ne ya sani. Duk wanda kuka lokacin da mutum yayi abin alheri, to kai roƙo Allah kai ma ya baka dama ka yi. Wannan dama ce Allah ya bashi har ya zo ya tallafa wa wasu daga cikin masana'antar Kano da wasu daga gari da wanda ma suka saukar karatun Alkur'ani sama da mutum 100. A jiya mun yi taro ya kai mutum 700. A taƙaice fa na gaya muku mutum 700, an bai wasu dubu ɗari ɗari, an bai wasu 50,000 50,000, an bai wasu 40,000 40,000, duk haka aka raba. Sannan aka yanka raƙumai har guda biyu, duk aka raba naman nan a gurin. Sannan aka yi abinci. A misali yanzu akwai mawaƙan siyasa, ai kun sani a Kannywood mawaƙan siyasa muna da su, wallahi sun fi mutum 100. Ba wanda ɗan siyasa baya ba shi kuɗi a ƙarƙashin sa. Ka yi waƙa baka kuɗi sosai, me yasa kai ba za ka zo ka tallafa ba? Me yasa ke ba za ki zo ki tallafa ba? A ce Rarara shi kaɗai zai ke yi. To haka Allah yake zaɓar dama a cikin al'umma, sai Allah ya zaɓi wani dama. Yasa duk gida za ga akwai mai kuɗi wanda shi yake tallafawa. To Rarara ya zama zakaran gwajin dafi a mawaƙa, da in ya samu yake tuna ƴan uwansa ma, abokanan sana'ar su, har yake ba su, yake tallafawa. To al'umma suna godiya, kuma Allah ƙara ba shi dama. Duk wannan abin da ya yi dan Allah, ya yi dan manzansa. To Allah ƙara masa jagora dan arzikin Annabi. Kuma ni ba dan siyasa bane, ba mawaƙin siyasa bane, bani da wata jam'iyya wanda ya ce gashi. Kuma Rarara ba wani abu ya bani ne wannan maganar ba. Ni nake musu MC, ni nake zuwa gurin taron su. To wannan abin da ya ne naga ya dace a ce wani kai ma kayi koyi abin alheri, kar ka saki a ce kaga wani shi kaɗai yana yi kai ba za ka iya ba. Wallahi kowa zai iya yi, ba yaro ba babba, aikin alheri. Saboda ita kyauta daga wa ta samo asali? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine mai rabawa, kullun rabawa yake yi. Allah kai mana dan alfarman manzon Allah, dan darajar manzon Allah. Mutum kori yake ko wani abu yake, in kana tunanin kai a zuciyarka riya yake, to kai masa addu'a wannan riyar ta zama alheri. Riya ai tana canzawa. In mutum kana gani kamar kuskure yake, wata ran zai iya zama na alheri yake yi. In kana tunanin riya yake, ka san akwai wanda a zuciyarsa sai ga kamar riya ake yi. In riya ake, na farko shi dai ma Rarara ba mawaƙin sai ba ma'aikacin gwamnati bane, ba gwamnati ce take bashi ba. Tunda yake wakan nan bashi da office wanda za a ce gwamnati ta ajiye shi tana biyan sa albashi. Karan kansa suke kiran shi su yi ciniki, yayi waƙa a biya shi. Kuma ba jam'iyyar da lokacin ta in suna tare bai mata waƙa ta biya shi ba. Da kansa yake ɗauko kuɗi aljihunsa ke bada wannan tallafin. Don haka ni mawaƙa, wannan ƙalubale gare ku, ba wani mawaƙi da zai samu kuɗi ya ce ba zai iya tallafawa ba. In ka ci kai kaɗai sai me? Ita dai rayuwa ba za a fasa ba, amma an ka tallafa, ka tallafa kanka, ka taimaki iyayenka, ka taimaki iyayen wasu, ka taimaki ɗaliban wasu, ka taimaki matasa. To Rarara Allah saka da alheri wannan abin da yayi, Allah ya masa jagora. Ni wannan magana ban yi dan aibata wani ko wata ba, ban yi dan in yabi wani ko in ce kaza ko in ɓata wani ba. Na yi ne kawai saboda abin ya burge ni. Allah ya mana jagora don arzikin Annabi. Ko da na baka haushi ko na baki haushi, ki yi haƙuri, ka yi haƙuri ne maka laifi. Allah ya mana jagora don arzikin Annabi. Allah ka bamu dama mun wa mu ta kamanta abin alheri a koda yaushe. Duk lokacin da wani abin alheri, kai ma ka zama a kanka, kai ma zaka iya yi ko ke ma zaki iya yi. Ina yi kowa fatan alheri. Naku MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzan Allah. Ina yi kowa fatan alheri, nake cewa na gode. Afuwan, afuwan, afuwan. Allah kai mana afuwa dan arzikin Annabi, dan mutuncin Annabi. Na gode.